Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Barkan mu da yau wanda muna 6 ga watan Ramadan. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin bayin da za a yi intarwa. Na'am. An Abi Hurairata radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man lam yada qawlu zur wal amalu bihi falaysa min Allah hajjatun fi an yada ta'amuhu wa sharabuhu. Akhrajahu al-Buhari wa Tirmizi wa Abu Dawud wa Nisa'i. Na'am. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga babban sahabi Abi Huraira wanda ake ce ma Abdurrahman bin Sakhar. Yarda Allah tabbata a gare sa, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi wanda tsira da aminci Allah suka tabbata a gare sa, sadiqul masduq kenan, mai gaskiya kuma abin gaskantawa, annabi kenan. Na'am. Annabi yake cewa man lam yada qawlu zur, duk wanda bai bar magana ta zur ba, bi ma'ana duk wanda bai bar magana ta ƙarya ba, ta batsa, wanda za ka same shi mafi aksarin maganganun da yake yi magana ce ta ƙarya, har ma mutane suka gane shi da an gane sai a ce kai makaryacin cancanta yi, wanda kuma za ka same shi a cikin mutane ya yi kowa surutu, wanda mahausa suke cewa da wuya ka ga mutum yana da surutu ƙwarai kuma ka same shi da gaskiya. Wanda kuma matuƙar kana musulmi kana mu'mini bai kamata a ce a same ka da irin wannan halayya ba. Ko da dai a ce ka tsaya tsakiya, kakka zama mai surutu ƙwarai kuma kakka zama wanda bai dumi, ka zama shiru shiru kenan, ka tsaya tsakiya. Khairul umum awsatuha. Na'am, ka tsaya tsakiya. Wal amalu bihi, kuma duk wanda bai bar aiki da faɗar zuri'in nan ba, kamar misali ka je wajen wani mai shago hakan ga ko wani wuri hakan ga, ka je ka yi mai ƙarya kawai dan ka cuce shi, ka ce mai wallahi kaza na, wallahi kaza na, dan ka cuce shi, dan ka samu abin duniya. To annabi ya ce duk wanda bai bar wannan ba, faɗar zur ba kuma da aiki da shi, falaisa min Allah shay'un, to Allah baya da falaisa min Allah hajjatun, to Allah baya da buƙata fi an yada sharabuhu wa ta'amuhu, cewa ya bar cinsa da shansa, bi ma'ana ya bar azuminsa gaba ɗaya. Duk wanda bai bar faɗar zur ba da aiki da shi ba a cikin azumi, to Allah baya da buƙata azuminsa gabaki ɗaya. Kuma azumi abu ne wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, wanda kuma da ka bar shi ka kafe ta gaba ɗaya, har dai in dai kana da lahiya, kana da ikon yi ka ƙi, to da ka bar shi ka kafirta. Na'am, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyaye wannan.